Ce 'yan cikin jihar Zamfara, muna nufin wai 'yan Gusau ba, 'yan Gumi nake, 'yan Anka nake, duka ɗan jihar Zamfara ne. Bai yiwuwa a ce ana development babu demolition, ba a cewa ana rusa, dole sai an rusa. Amma dai menene strategy da aka fitarwa wurin tabbatar da cewa idan an rusa an yi resettling ɗinka a inda aka rusa ma? So yana da kyau gwamnati ta dunga duba da irin wannan abubuwa. Akwai incident da ya faru a wurare da dama. Zan ɗauki na round Tudun Wada, wadda garejin Allah gatan kowa, for over 25 to 30 years wannan wurin has been exist, kuma there's no any plan that an yi resettling ɗinsu wani wuri. Dan kafin a yi demolition ya kamata a ce an yi resettling ɗinsu, an kai su wani wuri. Gwamnati ko hili ne ko bata da shi, tana iya cire kuɗinta ta sayi wannan wurin, ta ce gashi nan su zauna pending har ta fitar da tsari wanda za ta ce duk wani mai harkar walda ga inda zai tafiya. In kana so ka yi ƙofa ta ƙarfe ko gate, ga wurin da za ka tafi. In kana so ka je ka samu textile, ga inda za ka je. To idan gwamnati jihar Zamfara aka ce ba za a batta ba, ana guiding ɗinta, to loopholes za su yi ta yawa. Mu ko ba ma so wannan loopholes ɗin su ci gaba da yawa, saboda mi muna son wannan gwamnatin ta yi two times, ta yi carry go Dauda should even more than what we are expecting ya ci gaba da shugabancin wannan jihar Zamfara. Ko da ya kai wa wa'adin ya ƙara mulkinsa, ya tado da wanda zai ɗora aiki na gaskiya wa'anda yake. Tabbas wannan gwamnati ta fito da strategies wurin tabbatar da cewa duk ɗan jihar Zamfara ya ci gajiyar romon dimokuraɗiyya. Idan kuka ɗauki harkar ilimi, harkar tsaro, harkar lafiya, so da yawa za ka ga wurare an yi shi amma akwai manpower da ake buƙata. Yanzu ka je General Hospital, za ka ga there's so many congestion na nurses, amma to be honest babu likitoci. Wanda wannan abubuwan za ka ji ana opposition suna amfani da waɗannan abubuwan suna promoting ɗin nasu agenda, wanda mu ba ma son irin waɗannan abubuwan. Duk wani loopholes ƙoƙarin muke yi gwamnati ta yi ƙoƙari ta toshe waɗannan ƙofofi na tabbatar da cewa ta yi focusing kuma yadda ayyuka za su ci gaba da cin gajiya a wannan jihar Zamfara. Abu na biyu, idan ka ɗauko structure da aka demolition nan close to beside ko kuma kusa da government house, wasu shaguna wanda they has been existing, so many people have invested their money and capital. No matter how infrastructure da yake so mutum ya yi developing, there is need ya tabbatar da cewa idan ka tada mutum kai resettling din shi. Let me take example of Abuja, wanda shi His Excellency Dr. Dauda ya sani, lokacin da El-Rufai yana minista na FCT, ya yi demolition a Garki, ya yi demolition in fact from Airport Road down to su Kuchigoro, su Lugbe, so many places there ya yi demolition, but he has strategies na tabbatar da cewa bai tankwashe wasu ba wurin ganin cewa ya yi creating din Apo resettlement. That is from the beginning da an kai creating din Apo resettlement, wa'anda aka taya a cikin Garki aka dawo da su na Apo resettlement, aka yi establishing din gidaje da makarantu da asibitota. Su kaga an samu raɗaɗin tado da su da aka yi a cikin Garki. So idan gwamnatin jihar Zamfara za ta yi wannan, muna son dan Allah, muna san za ta yi, kuma insha Allah za ta yi, don girman Allah ta dubi yiwuwar cewa ta fitar da structure wanda take yi na hanyar Barakallahu ko kuma hanyar asibitin Shagari. Wannan structure ɗin da ake so a yi ya zamanto duk wasu resettlement da za a dinga yi an fitar da wayannan damammaki so that al'umma su tabbatar da cewa lallai wannan gwamnati ta tuna da su kuma tana yi da su. Saboda idan aka ce ana tafiya haka nan kawai sarawa ake ba gaba, so lallai opposition za su amfani da wayannan dama su kawo cikas. Mu kuma ba ma son cikas a cikin wannan jiha. Muna so infrastructure su ci gaba da wakana, mutane su dinga cewa Allah san baita. Kuma mind you, duk wanda a ɗan siyasa a cikin jihar Zamfara ko kuma a Najeriya ko a duniya, siyasa ta kawo shi. Ina so in ja hankalin gwamna ya yi ƙoƙari, muna jin riɗi-riɗi da dama wurare lungu-lungu, sako-sako. Yana da dama sometime ya yi creating ɗin shiga bazata, ya dinga shiga on his own, ya dinga shiga majalisi majalisi, ya dinga jin menene ake tattaunawa a cikin jihar Zamfara, despite the development da yake kawo, amma da some differences da mutane ke faɗi.